Cutar da 'yan siyasa suka mana a jikinmu, da ba za mu gani ba. To amma mu Allah ya kare mu, sa gama sharrin su cinye su. Mu kuma ba za mu iya kare kanmu ba, Allah ne mai kare. To kun gani ya jama'a, kira nake so in ƙara yi, mu je mu yi ƙuri'a. Duk ƙuri'a da za mu yi, mu yi ta da sunan Allah. Mu yi ta karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Wallahi ba mai kwatan mu sai Allah. To wa za mu roƙa? Rabbana ya Ubangijinmu, muna ladabi, muna tawali'u. Allah mun yi imani da kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah muna roƙonka, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu. Ba'da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu zuwa ga kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mun shaida Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu, baya da abokin tarayya a gare shi. Ubangijinmu shi kaɗai yake a zatinsa. Wanda ya haɗa Allah da wani a zati kafiri ne. Irin 'yan ɗariƙu, 'yan wahadatul wujudi ko masu ce kowa ma Allah ne. Allah ji ƙashe Isma'il da Idris bin Zakari lokacin da ya zo yana faɗa, yana zagi mutum na sallah yana azumi a ce masa kafiri. Sai ɗan uwansu ɗansu sai fito ya kira sunan Allah ya danna ma ƙasha. Allah ya la'ance shi. Ko ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ɗaya sun kira shi sarkin bege, ya riƙa zagin Allah a tsakar sarari. A Najeriya nake gaba na gari dan kun sani, ko ba a yi ba ku ce ba a yi ba.
An yi malam.
To shin wanda ya kira sunan Allah ya zage shi, wadda irin daskararriyar ƙwaƙwalwa ce za ta kira wannan musulmi? Ya za a yi a samu liman a cikinsu? Sai dai ga mai son bin son rai. Subhanallah. Bayan wannan wani kuma ya fito tsakar sarari ya kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danna asha. Ko ba yi ba?
An yi malam.
Duk wannan abubuwan ba su da hukunci a addinin musulunci.
Suna da hukunci malam.
Ba a sa mana a littattafai ba.
An sa.
Kai ba da banza ba. Dan tsalle-tsalle ya ƙi jinin fiƙihu. Suna so su yi cin duhu. Kar a yi karatu, mutum shi ma je gurin bokan ya ce mara ya yi luwaɗi su ci zaɓe. Kowace irin sunnar ce kuma wannan oho. Kai ba sunnar manzan Allah ba ce. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ne as-sadiqul masduq, gaskiya abin gaskatawa. Jama'a mu yi ƙuri'a. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Duk inda ka za ka yi magana, akwai magana da nan a nan gurin da ita ta cancanta a yi. Duk zamani yadda ya juya ya juya ya juya, to akwai maluma masana addinin musulunci, mazaje na addini. Allah ba zai bar duniya gaba ɗaya wawai ba na gari ba, ba zai yi ba. Wanda ya ce ba zai yi ba shi ne manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi mansurun la yadurruhum man khazalahum hatta jaa amrullah.
Allahu akbar.
Dai rugunsumin da za a yi a duniya, wallahi annabi ya ce ba za ta gushe ba, akwai wata jama'a za su yi ta tafiya alal haƙƙi akan gaskiya. Allah ka samu. Mansuruna su ne wanda Allah zai taimaka.
Amma fa kafarai za su ihu su zage su, munafukai za su ihu su zage su. La durruhum man khazala, wanda ya ce a walakanta su, wallahi ba zai iya cutar da su. Jama'a, da masu jin haushin wa'azin tauhidi za su iya cutarwa, da ina ɗaya a cikin mu yanzu? Ba su yi yunƙurin halaka mu ba ne? Sun iya? Wa ya kare mu? Ai ba dabara mu bace. Ba su yi yunƙurin yi mana yarfa da zage-zage ba ne? An yi wani mugun gajeren gwamna kafiri, yana can haka wani lungu a da, yanzu ya gudu. Wuri ya yi guri, addu'a ta kama shi. Allah ka rusa shi, Allah ka ba shi kunya, muguntarsa Allah ka sa ta kare a kansa. Ya samu a gaba gaba ɗaya suka haɗu da Turawan yamma da na kudu, sun daɗe da ƙin jinin Izala. In ma ka manta, sai da malam ya zo yana wa'azi aka kafa ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, aka mata headquarter a Jos, babban birnin jihar Filato, Najeriya. Ga headquarter mana a Rukuba. Wata ran ka je gurin zaka ganta hawan hawa.
Allah ya yarda.
Da ikon Allah.
Insha Allah.
To da malam ya zo ina yin wa'azi, yana yin wa'azi, sai 'yan siyasa suka ce, kun san yadda za a yi mar? Aka ce "A'a." Suka ce a fasa ƙungiya.
Haka aka yi.
A yi haka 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 da kuɗi da makami da kaza, watakila sun gwada.
Sun yi, mun gani ya yi.
To inda za ka san Turawan yamma na jin haushin Izala, bayan an shekara 13 mana na jagorantar mu, ya kafa ƙungiyar, ana karantar da mu tauhidi, yin komai na ibada akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe abin ya kai wa Turawa ko ina, suna mugun baƙin ciki. To sai aka tuturo, aka tuturo, aka tuturo yan bokon da suka kashe. Dan wata ta faɗa a Rahama TV shekaran jiya.
Kwarai.
To tun kan ta faɗa ɗin hakan suke ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi kenan. Allah ji kan Malam Usman Imam. Da aka shekara 13 sai ya fito da mujalla Aljauza.
Kwarai.
Sai dai a manta.
Mantawa.
Muka zo aka yi wa'azin cika shekara 13 da kafa Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ranar sai kawai ga wata murya, aka ba da sanarwa a Rediyo Kaduna da rediyo kaza da rediyo kaza, amma laifin ba na Rediyo Kaduna ba ne, na wayanda suka ba su ne. Aka ce an raba Izala,
Kasko ya
an sami waɗanda suke 'yan Kaduna, akwai 'yan Jos. Sai BBC ta ɗau wannan labarin za ta watsa, sai ta yi magabaciya, sai ta sa kasa ɗin Ɗan Anaci, ta ce kasko ban mai da ranka bakin komai ba, ran da kasko ya faɗi ya rabe biyu an huta. Da suka ce Izala ta rabe biyu, akwai ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai ta Sheikh Ismail Idris a BBC a matakin duniya. Ranar suka fara sawa. An yi ko ba yi ba? Yadda muka yi shekara 20 muna ɗauki ba da ɗibu da ƴan uwan. Sai bayan Allah ya ɗauran shugaba Alhaji Musa Mai Gandu, Allah ya ji kansa, na je ta'aziyya, sai na yi sa'a ga su Sheikh Yusuf Sambo, ga Sheikh Malam Rabi Daura da yaransu. Na zo daga Malam Rabi Daura, na ga yayi furfura. Ni kan tawa ai ba wani ɓoye-ɓoye ne, za ka hango da ka hango ta.
Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya yi furfura. Dukansu wanda muka fara muna almajirci a wajen Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda sanda yana jagoran da farko shi ma bai da furfura. Sai na ga mun yi furfura, na ce Sheikh Rabi Daura, Sheikh Yusuf Sambo, na ce ku duba ku gama batun mun yi furfura. Na ce wata rana fa sai labari. Da Allah na kiran ku da sunan Allah, da Allah ku zo mu haɗu mu yi aiki. Wannan duniya idan muna so in ba ma so, ina malaman namu yau? Wanda ya fara amsawa shi ne Sheikh Yusuf Sambo. Daga cikin Allah bar albarka. Ya ce wallahi ka riga ni a baki, na riga ka a zuci, na ce ni a zuci ma baka riga ni ba. Ya ce hujjata shi ne ka shugabantar da Sheikh Nasir Abdulmuhuyi ya je ya jagoranci alhazai a salloli a Arfa da lokacin zaman Mina. Ya ce da ya zo ya ja sallah, sai na zo daga baya, sai wa 'yan siyasa suka kira suka ce malam mu zo kai mana tamu. Ya ce a shugabana ya yi. Ya ce wala ba zan raba sahu ba. Ya ce kullum shi ne liman, ni kuma zan yi wa'azi.
Allahu akbar.
Ya ce kaga dama da niyyata.
Allahu akbar.
Ya kawo hujja ko bai kawo hujja?
Ya kawo.
To daga cikin manya-manyan da Allah ya mana arzikin haɗewa, to idan zan ambata mutum 1000, to bari Sheikh Yusuf Sambo in faɗe shi tangan da 1000 ɗin. Ko ya ɓalle? Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu akan daidai. To ya jama'a, yanzu ba kowane guri ne yake iya ɗaukan taron wa'azin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. To idan aka je aka ce ina da suka balle ba a gansu ba, ana dubawa. Kafa Allahu almu'minina alqital. To ya jama'a, wallahi ƙungiyar nan ta Allah ce. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Wato ita tana wani tafiya Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, in ta so ta gaba. Ko ta fara ɗan jin wani gumu-gumu yana mata haka, watakila akwai an ɗebo wanda ba in ta tsaya ta yi girgiza ya far. Sai ka ji na banza sun tafi. Allah ka ba mu kariya. To ya ku matasa, ba ku san fa yadda aka yi kafuwar izala ba, wai wai fa kuke ji. Dan wallahi matasan nan yawanci ba a haifi wasu ba ba. To kawai ya samu wani mutum sai zo yana ce musu ya iya larabci. Mafa'ulun bihi mansubun kaza kaza, amma yana sata. To ina mafa'ulun bihi? Ko kuma fa'ilun ismun marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala allazi fa'ala al-fi'l. Aka ce Allahu akbar. Ashe mayaudari ne. Ya je Jamus da Ingila an ba shi kuɗi ya zo ya ce wa musulmin Najeriya da kafiri Kirista da musulmi ɗaya ne. To in ya zo ya faɗa ma, ai Alƙur'ani na nan.
Sosai.
Kuma Alƙur'anin Allah ya nuna musulmi daban, kafiri daban kuma har abada.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Allahu akbar.
Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimi. Shin ma sanya musulmi wato kal mujrimina kamar kafiri ɗan laifi? Ya ga zama masu wannan ra'ayin, ai da musulmin da kafirin kaza kaza daidai daidai kaza kaza ahlul kitab. Muka tare ranar da za mu yi wa'azi na biyu bayan haɗewa, sai wani baki su sira ya tace ya ce a ciyan kan Kirista.
Sai dai ku manta. Anya abin da ya tara muke nan. Ya faɗan ko bai faɗa ba? Ya kawo musulmi damuwa da ta dame mu, ko ya yi ƙoƙarin mayar da mai imani zuwa yadda da mai ce Allah uku cikin ɗaya. Su kai kana cin kintsa moshen ka, waye je riƙe maka hannu? Waye je riƙe maka hannu? La ilaha illa huwa. A musulmi ma wani ma ya kai limami, in bai san dokokin yanka ba, duk da musuluncinsa, idan ya zo ya dadira wuƙa, bai san yadda ake yanka ɗin ba, a ci? Da shari'ar musulunci ba ta yadda ba. Ya gaji matasa wai su suna son su ci a zuwa rawar Kirsimati da su. Ai shekuwa dokta ya ce za a ci, sai kaka ci. Yawa. Ai akwai tashi a gaban Allah ran kiyama ko? Ta jama'a, ban ce muku da ana ganin tabo da taban jikinmu da ƙyar zai gani. Inda da zagi na tabo. To da Sheikh Ismail Idris, Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, da ko zuwa aka yi za mu ɗauke su, ba za mu samu gurin ɗaukar ba. Amma sai da Allah ya ɗaga darajojinsu duniya kaf, sai da aka taru aka ba su shaida. Duk duniya sai da aka sa a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi mufti na duniyar musulmi a fiƙihun Malikiya. An tara jahilai, wasu ba su san ma da fiƙihun ba. To kaga kenan ba su fahimci addini ba. Dan tsabiyar munafiki baya da fahimta, bai yarda da fiƙihu ba.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
To jama'a, yanzu in ba Alƙur'ani da cikinsa kwata-kwata babu kokwanto ba, ayan nan bara waccan aka saukar da ita ta shekara 10, 100, 1000.
الذين يقولون لا تنفقوا.
To ku duba ka gani, sama da shekara 1444 Allah ya saukar da wannan, sai ya nuno munafukai, ya ce ga abin da yake zuciyarsu. Jama'a, wane ne alimul gaibi wa shahadati? Allah ne. Ya nuna ga wata siffa ta munafukai. Yanzu duk ɗan tsalle-tsalle ba abin da yake ƙin jini a duniya illa ya ji an ce a haɗu cif. To ka ɓata man rai. Kuma mu da muke wa'azi, muke ƙoƙarin gina makarantu da masallatai, ga ma masallacin 'yan taya da taro da sisi. Masallacin nan an tsoma shi a tekun na jin zai kusan shekara 1000. Karo karo, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Haka ne? To wanda in ya ci za a yi taimaki addini, za a gina makaranta, sai ransa ya mugun ɓaci, ba kuɗinsa ba. Ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, Tijjaniya, tun suna bugawa lokacin nasun bai fito ya ce su suna zagin Allah ba. Wasu ina ruwansu da neman taimakon, ko kai ko wakilinka, wai suna zagin. To yanzu kuma idan ta ɗauro za su nema, sai sun ga ce a yi a rabe. Kamar daka mai yin gardama, rashin gani nasa sai ya gaza. To sai Allah ya nuna wanda kaga ya ƙi jinin haɗuwa da musulmi ba fikihu ne. Allah ya ce, humul ladina yaquluna, munafikai su ne masu cewa, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku ba da gudunmawa, ku ciyar da dukiya Alaman inda rasulillahi, zuwa ga mumine na tare da manzan Allah tun daga sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa alaihi salatu wassalam, sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim ajma'in, ɗiban fari a fagen alheri, suka ce kan ku taimaka, me manufar ku munafukai? Suka ce hatta yanfadu, sai su fashe. Mu kuma Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, su kuma sai suka ce hatta yanfadu, sai sun fashe. Allah na ce haɗuwa, su suna ce fashewa. To fashewa ta kare a kansu. Allah ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ka rinjayar da mu akan kafirai da fasikai da munafukai.
Allah ya kara ma lafiya.
To dan Allah, Hausa saboda daɗewa a musulunci sai suka ce kowa ya ce zai maka rawa ba zai baka abin da zaka ci ba, suka ce to ya mutu ya gani. In ya mutu duk duniya sai su sauke tukunya. Attajiri ne ya mutu. Wa yake ciyar da mu? Wa yake shayar da mu? To walillahi khaza'inus samawati wal ard. Taskokin dukiyar samai da ƙasa duka na Allah ne. Ko a ce na Allah da wani? To wai ka a taimaki addini sai musulmi sun fashe ƙarƙashin manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq, abun koyin duk mai imani, mazan mu da matan mu. Allah maj'alna min. To kaga sun ce kar a ciyar ko hatta yan fado bisa ga muguwar manufarsu. Allah ce walillahi khaza'inus samawati wal ard, taskokin dukiyar samai da ƙasa lillahi na Allah ne. Ina ma da kowa da kowa ya san haka. Walakin al munafiqina la yafqahun. Dai munafukai ba sa fiqihu, munafukai ba sa fahimta, sai da sunan fiqihun ya fito. Za a ce ai wannan ra'ayi ne fiqihu, to ba karatu, ba karatu, ba hali. Ya ce wani mai hadisi, sai aka ce to da mai ya suna a ganin su, aka ce ƙarya. To an taɓa samun hadisin sahihun rawahu kadibun? An taɓa samun hadisun hasanun ko sahihun rawahu gadirun? Mayaudari ba mai karantar da addini ba ne. Ba a karɓan hadisi a gurin mayaudari. Tunda ko a sahabbai ne aka ga ba a tantance gaskiyar mutum ba, hadisin sa malama suka duba kaza kaza ka ci kai an jarrabe shi da ƙarya, ana aiki da shi. Amma wayansu matasan yanzu malaman su mayaudaran ne. Da menene za su ce musu ku ci naman Kirsimeti, ai da kai da an ne ɗaya ne. Za su ce ka ji wayayyu. Rana da za a yi wa tagare wanne sai a wuta. Allah kiyaye mu.
Allah ya kara ma lafiya.
Da jama'a, jirgin suna ya doshi Gombe. Allah ka kai mu lafiya. Allah ka ba mu nasara. Ba mai ba mu nasara sai kai. Dan Allah direbobi da 'yan babur da 'yan keken nufi, don wani wallahi garinsu da nisa amma sai ya je da keken nufi, don kowa aljanna yake nema. Da jama'a kowa ba da haɓasa yake tagumi ba. Da Allah kowa ya tafiya cikin nutsuwa.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur Rahman, Allah ya ce bayan Allah mai rahama, alladhina su ne waɗanda yamshuna suna tafiya alal ardi akan doron ƙasa hauna cikin nutsuwa. Tulala direba mai tadda na gaba wuce a kwana ya shiga nan? Direba mai tadda na gaba wuce a hawa ya shiga nan?
Direba mai fito da hankici ya take totar sai ya ji iska ta ɓaci ya shiga nan. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Don mai tafiya a cikin nutsuwa, ko da mutumin da baya son aje wa'azi, aka haɗa masu tsayawa a inda aka sa sanke road, me ake ƙarasa? To kun ji. To idan aka samu wani kafiri mai jin haushin masu wa'azi, wait, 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 ka ci kazanka. Wai za ka haɗa bahumul jahiluna. In jahilai kafirai masu neman faɗa suka musu magana, qalu salama, ce to zaji ka zage ni, amma ni ba mai faɗa ba, mu ba mu iya ashar ba, me na yi wanda ba daidai ba? Sai kaga kuma jikinsa ya mutu. Wa ya kashe man jikin? Allah da ya yi shi. Wa za khadabahum aljahiluna qalu salama. Idan kafirai jahilai marasa sani yan neman faɗa suka zage su, amsarsa su ta Annabi Isa alaihi salam ne. Wani ya zo ya ta zaginsa, ya ta zaginsa, da ya tashi shi sai yana ma addu'a alheri. Sai almajiran Annabi Isa suka ce, malam, shi ya zage ka, kai kana ya ce, a to ai kowa yana ba da abin da yake da shi. Shi abin da yake da shi a sha ne, kuma alherin ne a baki na daga nawan shi zan bayar. Qalu salama. Sai mu zaman lafiya muka ya iya. Zaka ya jama'a, da ɗan siyasa mai neman ai faɗa, da mata mafaɗaciya, da matsiyaci a garinsu ya yi sunan faɗa, to mai sunan faɗan nan karka yadda ya zama abokinka. Karka je neman auren mata ka auri mafaɗaciya. Karka yadda da munafukai da kafirai masu kamfen da ziga 'yan wiwi. Wayansu marasa sanin Allah sai suna burga, wai sun zuga yara za a yi rigima. Na ce matsoratan banza, ba mu san ku ba ne. Jama'a, da aka zo aka yi tajin tajin da ahalin sunan da wa'yancan ɗin, waye gudu ya bagari? Za a zuga yara, to ka zuga su. Bari ka ji, mu mun riga ka mun ce Allah.
Allah ya ƙara ma tsaro da kariya.
Waye madogaran masu imani? Allah ya faɗa tawakkalil mu'minuna. Mu je mu yi ƙuri'a, mu riƙe ta da kyau. Wani mugu kafiri ko munafiki da ya kwanto yana neman ƙuri'an mu ya cuce mu, da ikon Allah, Allah zai nuna mana shi, zai fitar da shi da ikon Allah. Da kafiri da munafiki mai bambanci? Garin su ɗaya, gidan su ɗaya. Wallahi na san 'yan siyasa a nan jama'a kawai na san su, waɗanda suka riƙa cewa kafirai a je a tada rigima a gurin ƙidayar zaɓe, a ɓata mutum kaza. Ko ba ku taɓa jin su ba? Me ma'ana a ɓata ɗin? A kashe. Amma a ciki fa baya son ɗansa a kashe shi, baya son a kashe abokinsa, wai zai zuga marasa galihu. To kamata dinu tudan, wanda dai yake neman yaran nan da muke ta faman rigima da miyagun 'yan siyasa masu hana 'yan neman abinci a Keke NAPEP. Kun san rigimar da muka yi da su a zamanin wani, ƙarya ta ƙare, yana gaban kuliya. Allah ka ɗora ma wahala, ya cuci bayinka.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Bayan wannan, a lokacin wancan gwamnatin, dan Allah ba a taɓa jefawa masu sai da gauta bom ba? Duk wanda ka ji yanzu ya zo yake zagi yana ce babu tsaro, to a lokacin da ake jefawa masu sayar da gauta bom, me ya ce?
Ya yi shiru.
To ni a guna gwamnatin Buhari Ta fi ta mai bodilan da mai malafa tsaro. Kuma ko a gurin waɗanda ba musulman ba. Wallahi lokacin da su kafiran suke riƙewa ba su ministry a Niger Delta don a taimaki mutan Niger Delta ba. Amma 'Yar'Adua ya yi ko bai yi ba? Lokacin da Allah taimake ni na hararo, na ce ni shi zan zaɓa. Aka ce yana PDP, mai gidansa mai bakwala ne. Na ce wallahi tallahi ba su isa su cuce mu ba, tun da na hango shi zan dogara da Allah in zaɓe shi. Ta yan izala wasu fashewa suka yi suka bani. Amma fa kafin wata 6 duk zagin da suka mun sai da suka dinga aiko takarda, don Allah ka yafe mu, yadda ka san yan corona. Ka san ɗan corona dai da zagi na ƙari. Wata baturiya da aka sa a maganarta satin can tana ce 'yan Najeriya kar ku yarda da corona, kar ku yarda muku allura. Wani mutum a satin can a Agege, ma'aikacin gwamnatin Lagos ne, ya je in an zo za a yi allura sai ya jara jiki bai yadda ba. Ka san har limaman da suka zazzage mu da aka zo allura duk gudu suka yi.
Eh mana. Ai sun ƙi yadda a musu.
Na ce sun bar gida. Na ce kun yi abin kunya. An yanka ɗan akuya ya yi kuka ya yi kashi kuma ya mutu.
Allah ya kara ma lafiya.
Kun dai abin kunya. Da aka zo suka rutsa sai aka ce to ko ka ci gaba da aikin albashinka ko a kore ka daga albashi ko a maka zurkuɗa allurar corona. To da ya manta Allah sai ce to amar babba ne ba. Sai aka mar. Sai ya dawo gida sai ce wa matansa, ashe corona nan da ake ce kar ai allura, kar ai allura. Ya ce ashe ba komai, gashi Ammar. Matarsa ta ce an maka, ya ce an masa. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya ga gama musu ya juya ya shiga ɗaki, sai suka ji wata muguwar ƙara yana ce wayo cikinsa, kan su je ya mutu. A Legas a Agege. Ko kun sani jama'a, duk abin da mutum zai wallahi ya kiyaye haɗa baki da shi yana cutar mutane. Wallahi iya sani na ba wa'anda allurar corona take kashewa kamar guntun guntun wa'anda da su aka haɗa baki suka ci kuɗi aka zo aka ce to rana allura, rana allura. Ya rasa yadda za ka ce to a zurkuɗa ya ko da za su yarda su taimaka mana su gaya mana wanda suka wa allura ya mutu. Ku riƙa leƙa manyan nan kuna gani. Ɗan corona a baka dinga zagin addini a ce da kai aka haɗa baki a daina hajji, da kai aka haɗa baki a yi warawara a masallaci wanda shaidan ya ce, wato shaidan yana zama a gurin annabi ya ce idan kun rarraba sahu shaidan ne a tsaye a gun.
Masifar ta kai masifa.
Yanzu wallahi a wani masallacin shaidanun sun kusa 10 a tsaye. To ina to ka san an hautsa na sallah. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam shine as-sadiqul masduq. Jama'a ni abin da nake roƙon mu je mu ta karanta alqur'ani mai addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ka bar wani kafiri ko munafiki ya cuce mu a zaɓe. Allah ya sa da ma'aikatan zaɓe da ma'aikatan tsaro kar ta ba da iko a ɗauki mutane a kai gunda za a kashe su.
Amin.
A kowace gwamnati a Najeriya komai mugun sakataranta. Allah ka taimake mu taimakon ka duniya da lahira. Allah kada ka haɗa mu da munafukai wanda suka yi ta zagin mu suka shiga cikin talabijin da rediyo tun wani lokaci in ba ku manta ba. Sai su ta zagin mu muna jin su. Wai an cire su daga gwamnati bari su yi sharri. To sharrin ya ƙare a kansu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan mafita. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ba mu gagaruman nasarar wa'azi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahu Akbar. Ƙara ma tsaro malam. Saka da alheri.
Abubakar.
Allah ya
Na?